Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da wannan lokaci, sannan mu da sake saduwa da ku ta cikin wannan shiri da muke kawo muku na In Ka Ji Wane Ba Banza Ba. A yau cikin yardar Ubangiji muna tare da wani yaro wanda Allah ya masa baiwa ta lissafi. Cire wannan abin. To wanda Allah ya masa baiwa ta lissafi, duk wani irin lissafi da ka faɗa wa wannan yaro yakan iya baka shi daidai wa daida. Wanda mun gan shi a social media ne yana yawo, muka bi hanyoyi har muka sami iyayen shi, muka nemi yardar su akan su ba mu dama mu yi interview da shi domin mu gwada duniya irin baiwa da Allah ya wannan yaro. Ko ba komai mutane za su yi farin ciki ganin cewa mu ma a cikin Hausawan mu muna da irin waɗannan mutane, kuma wanda Allah ya sarewa za su iya taimakon rayuwar shi, saboda in ya zama wani abu nan gaba al'umma za ta yi farin ciki kuma za a yi alfahari da shi. Ya sunanka?
Umar.
Umar wa?
Umar Sunusi Abubakar.
Umar Sunusi Abubakar. Kai ɗan wani gari ne?
Wajen Shagon Dogo.
Shagon Dogo. Wace unguwa?
Hayin Waya.
Hayin Waya. To a wani gari?
Sabon Gari.
Sabon Gari. Wace ƙaramar hukuma? Za ka iya gaya mana ƙaramar hukuma ku? Wace ƙaramar hukuma? To, kai ɗan ƙaramar hukumar Bichi ne ko? To ɗan Bichi ne. Mun bibiye shi, mun same shi. Malam Umar, akan gaya ma kana zuwa makaranta ne da farko? Wace makaranta kake zuwa?
Model.
Daina motsin nan, tsaya guri ɗaya. Tsaya guri ɗaya kaji, daina motsi. Cire ƙafa ka nan gurin, tsaya sosai. Wace makaranta kake zuwa?
Model.
Model School. Ajin ka nawa?
Ɗaya.
Ajin ka ɗaya. To wannan ɗan primary 1 ne, aji ɗaya yake a primary.
Kuma ka ga bani da kuɗi ga wannan za a gyaro min birki.
Kana da keke?
Eh.
Baka da kuɗi za a gyaro ma birki. To insha Allah rabbi wannan ba matsala. Tsaya kai dai sosai yanzu, ka daina wannan yawo, dawo nan yau, wato tsaya a nan. Ka ji? Yanzu Malam Umar zan tambaye ka. A wannan baiwa da Allah ya mata lissafi. Ka gane? Kamfani ne ya ɗauki ma'aikata su 670.
Eh.
Ka ji?
Eh.
Su 670 ya ɗauki ma'aikata. To a duk wata yana ba su albashin 37,000. Ka gane?
37,000?
Eh, ake ba wa mutum 670.
670.
Eh, nawa zai kama kenan a wata ake ba su albashi?
Kawai kenan kuɗin?
Eh.
30,000?
Da bakwai sau 670.
37,000?
Sau 670 ba?
Kuɗin ya kama miliyan 20.
Na.
Miliyan 24.
Na.
Miliyan 24 da dubu, miliyan 24,790,000.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi haka yake. Miliyan 24.
Da dubu ɗari bakwai da casa'in.
Miliyan 24 da dubu ɗari bakwai.
Da casa'in.
Haka za su ɗauka a wata. Iko sai Allah. To yanzu miliyan 24,790 shine albashinsa a duk wata. To, ma ƙara ma wata tambaya.
Eh.
Ni ne nake kiwon kaji. Kaji guda 17.
Eh.
Kaji? To a kowace rana kaza tana yin, duk kaza guda ɗaya tana yin ƙwai guda uku.
Eh.
Ƙwai guda uku sau 17. A rana ƙwai nawa nake samu?
Ƙwai guda 51 kenan.
A ƙwai guda uku. Ƙwai uku sau 17. Uku sau 17.
Ƙwai guda uku sau 17.
Na.
Ƙwai 51 kenan.
Uku sau 17.
51.
51. Ɗan majalisar ku na Bichi, Abba, ya turo da biliyan 1. Ka san biliyan 1 ko? Sai ce a raba wa mazaɓa 11.
Fada can miliyan 90 da kuma naira 900,000 da kuma naira 9,000 da kuma naira 90.
Kowa zai samu miliyan 90 da dubu ɗari tara da tara da kuma naira 90. Ko sai Allah. Biliyan 1 raba mazaɓa 11, kowa zai samu miliyan 900. Miliyan nawa kace?
Nawa kace mun biliyan?
Eh, a raba mazaɓa 11.
Fada samu miliyan 90 da kuma naira 900,000 da kuma naira 9,000 da kuma naira 9,000 da kuma naira 91.
To sai Allah, wannan lissafi haka yake. Yanzu naira 70, naira 70 sau 30.
Eh.
Kakka ba ruwanka, kakka je ba ruwanka da wannan.
70 sau 30.
Na.
2,100.
2,100. 1,520,000 A raba ta gida huɗu.
Huɗu?
Eh.
380,000.
380,000. Miliyan 1, miliyan 1. Da zo nan, ba ruwanka da wannan. Zo. To masu kallon mu sai an yi haƙuri. Umar. Na ce ma 1,520,000 a raba ta gida huɗu. Ka ce kowa zai samu nawa?
380,000.
380,000. Yanzu Malam Umar, ba cika ka zan yi da tambaya ba? Idan na ce 330,000, ka gane? 330,000, sai na ce a raba wa mutum 15, nawa kowa zai samu?
Kowa zai samu 22,000.
Kowa zai samu 20,000 daidai wa daida.
Da biyu.
Iko sai Allah. In ƙara ma tambaya Malam Umar. 615,000. 615,000. Sai aka ce a tara ta sau 12. 615,000 a tara sau 12. Nawa ko zai samu? 900,000.
900,000?
615,000.
Eh.
615,000 sau 12.
Eh. Kuɗin ya kama 7,380,000.
7,380,000. In ƙara ma wasu tambayi Malam Umar. 33 sau 400.
Eh. Kuɗin ya kama 13,200.
13,200. Wallahi haka yake. In ƙara ma Malam Umar. 15 sau 72.
Kuɗin ya kama ₦1,080.
1,080. In ƙara ma wasu tambayar Malam Umar. 95 sau 2015. 95 sau 2015.
Kuɗin ya kama 190,000, 191,425.
190,400
191,425.
Da 25. To, mu je na ƙarshe ƙarshe Malam Umar. Wannan baiwa da Allah ya maka. A Najeriya ne, Najeriya za ta ba da tallafi. Ka gane? Shugaban ƙasar Najeriya zai ba wa talakawa tallafi na kuɗi da za su raba. To a Najeriya akwai talakawa miliyan 2. Misali, a Najeriya akwai talakawa miliyan 2. Ka gane? Sai shugaban ƙasa ya ware naira miliyan 7 zai raba musu. Miliyan 7 a raba mutum miliyan 2. Nawa kuwa zai samu? Miliyan 7.
A ba mutum miliyan 2?
Eh.
Ba zai samu uku da rabi.
Kowa zai samu?
Uku da rabi.
Eh?
Uku da rabi.
Kowa zai samu?
Eh.
Uku da rabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka yake. Miliyan 7 a raba mutum miliyan 2, kowa zai samu?
Uku da rabi.
To masu kallon mu da sauraron mu, wannan yaro wanda ba a gaban shi aka yi ba ko wanda bai magana da shi ba sai tunanin ko tsara masa ake ko makamancin wannan. To kuma a zahirin gaskiya tsananin baiwa Allah ce Allah ya masa. Sai dai da alama rayuwar wannan yaro tana buƙatar tallafi. Kuna baban, me sana'a babanka? Me sana'a babanka?
Sana'a?
Eh, aikin me yake yi babanku?
Aikin gini.
Aikin gini yake yi. To shine kai ka makarantar?
Wace model?
Eh.
Wani mutumi ne ya sa ni, da ya sa ni makarantar sai Kabiru Bagudu ma ya ganni a makarantar ya min lissafi ya ce min keke.
To Kabiru Bagudu na nan Bichi sai shine sai maka keke. To kana zuwa makarantar dai amma ko?
Eh.
To makarantar allo fa?
Ba a sa ni ba.
Ba a saka makarantar allo, me yasa?
Saboda
To baka so ka je makarantar allo ne? Baka so ka yi addini, ka koyi addini?
Ina so.
To insha Allah rabbi za mu yi ƙoƙarin da za mu yi mu ga an kai ka makarantar allo in Allah ya yarda da izinin Ubangiji. To masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da muke da Umar. Kakka cire, tsaya mu ƙarasa. Malam Umar wanda Allah ya masa wannan baiwa ta lissafi, wanda a iya kiransa da raskwana a uban 'yan lissafi, wanda a ƙarshe zan rufe tambaya ta ƙarshe wadda zan masa. Yanzu Malam Umar, yanzu ni ne nake tara kuɗi.
Eh.
Sai kullum ta Allah nake aje naira 15. Ka gane? Kullum ina aje naira 15. To a shekara ɗaya nawa zan tara?
A shekara muna da kwana 360.
60.
Eh, to ne
Ya kama 5,400.
5,000?
Da ɗari huɗu.
In ina aje naira 15 kowace shekara, kowace rana, sau 360. 5,000 Da 400.
Da ɗari huɗu.
To na ku Shamsuddin da shi da kasance da ku ta cikin wannan shiri tare da Malam Umar ɗan baiwa, mai baiwar lissafi, wanda duk lissafin da aka bashi ke iyawa. To yanzu me ya kiranka ga al'umma? Me kake so? Me wani sako zaka tura al'umma? Ko abokanka ba za ka gaishe da wani ba ko a cikin abokanka ko wani abu? Kana da abokai? Da waye da waye?
Da Dadi.
Eh, da Dadi.
Da Momi.
Da Momi.
Da Usman.
Da Usman.
Da Ruƙayya.
Duk abokananka ne waɗannan?
Da Ruƙayya da Aisha da Na'ifa.
Eh. Duk waɗannan abokanka ne.
Halimatu da Farida da Abdul.
To ka gaishe da su gaba ɗaya. To ka gaishe da su. Ka ce kana gaishe da su.
Da kuma Ali.
To ba za ka gaishe da su ba?
Zan gaida su.
To ka ce kana gaishe da su.
To.
Eh?
To.
To faɗi mana, ina jin ka.
Ina gaida su.
To suna amsawa wani Umar. To masu kalmar sauraron mu, na ku Shamsuddin da shi na kasance da ku ta cikin wannan shiri. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.